Wal baladu tayyibu, fili, wal baladu tayyibu, gona kyakkyawa, ya kuruju nabatu, to duk abin da zai fito a gonan zai fito ne bi izni rabbihi, mai kyau da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, amma gun da ya gurɓace ya lalace, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fita a gun sai gurɓatacce kuma cikin wahala. Shi yasa gona in ta mutu wahalanta daban ne. Yawwa, har ma ce haka ne. Eh. To albaladu tayyib, waje mai kyau, ya kurju nabatuhu bi izni rabbihi, duk abin da zai tsiro a gun zai tsiro ne mai kyau mai albarka da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, amma gun in ya gurbata, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fita a gun sai gurbatacce kuma a wahale. Jama'a mun fahimta? Wal baladu tayyibu, mutum nagari, mutum nagari, ya kuruju nabatuhu bi izni rabbihi, ƴaƴan da za su fito daga jikinsa nagartattu ne da izinin Allah. Wal baladu tayyibu, mace ta gari, ya kuruju nabatuhu bi izni rabbihi, ƴaƴanta nagartattu ne da izinin Allah. Wallazi kabusa, wanda ya gurbata, la yakhruju illa nakida, gurbatacce ne zai fito a jikinsa. Yana daga cikin abin da mutanenmu suka yi sakaci da shi, noma. Wannan in mutum zai yi, wani har gidan gona zai tafi neman iri mai kyau. Dawa yana so ya samu iri mai kyau, kubewa yana so ya samu iri mai kyau, masara yana so ya samu iri mai kyau, wake yana so ya samu iri mai kyau, amma 'ya'ya shi bai damu ba. 'Ya'ya shi a kwalta zai iya neman inda zai samu irinsa. Haka ne ko ba haka ba? Idan damina ta yi za a yi shuka, kawai kasuwa za ka tafi, duk irin da ka gani ka saya? Ina sai ka bi diddigi ka tantance. Malam, daga inda ka yi kuskuren sayan iri, to ka fara ƙirga asara. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda zai yi noma ya yi kuskuren samun iri, to daga ran da ya yi shukan ma ya fara ƙirga asara. Haka ne ko ba haka ba? To amma 'ya'yanka ne baka son iri mai kyau, 'ya'yanka ne baka son iri mai kyau. Duk matsalar da ka gani a addini ko mai addini, wallahi dama dama ne, dama dama ne akan maras addini. Wato su 'ya'ya, ka kalli abin da kyau. Idan ka haifi ɗa sai ka tura shi islamiyya, wallahi ka hutar da kanka, domin a islamiyya za a koya mai komai. Idan baka kai shi islamiyya ba, a Federal Poly za a koya mishi tsoron Allah ne? Za a koya mishi yadda zai kula da kai in ka tsufa? Amma a islamiyya ma baka sani ba. Hakkin uba akan ɗansa ya haddace tun yana yaro. Saboda ka tun yana islamiyan ya san hakkinka, wataƙil kai baka san ma ya sani ba. Daɗin Alƙur'ani da sunna, in za ka yi addini to addini sai ya koya ma komai. In ka ƙi yin addini sai ka je ka koyi komai. In ka kai ɗanka ya yi karatun addini, in ka kai ɗanka ya yi karatun addini, duk abin da za ka tasa shi a gaba dole sai ka titsiye shi, za ka samu an koya mishi. Idan bai san addini ba, to a karatun da zai yi, in PhD zai yi, baran da za a je shi a koya mishi yadda zai kula da mamansa, baran da za a koya mishi yadda zai kula da kai, baran da za a koya mishi yadda zai kula da 'yan uwanka, babu ran da za a koya mishi yadda zai kula da marayu, ba yadda za a yi a koya mishi yadda zai nemi lahira. To in ka sa shi a addini, duk abin da za a koya mai, kai kuma sai ka zama monitor kawai, kana lura da abubuwan. In zai ci abinci da hagu, a hana. In zai yi kaza, a hana. Can kuma ana karantar da shi yadda zai yi alwala. Yanzu da yawa waɗanda 'ya'yansu suke zuwa islamiyya sun fi su iya alwala. Haka ne ko ba haka ba? To kana jin in ba islamiyyan ba, kai da baka iyan ba, ka isa ka koya musu ne? Eh, wani ne yake ma malaman islamiyyan taɗi, ya zo ɗaukan ɗansa ya kawo shi islamiyya, ɗan ƙaramin yaro ana koya mishi abubuwa. Sun je ya ɗauke shi za su koma gida. Suna shiga, to yaron an koya musu addu'an shiga mota. In an tara, ya ce mishi, "Daddy, baka yi addu'a ba."
Ɗaya kenan, daddy bai iya ba. Daddy yana zuwa gida ya ce to a koya mishi, ya iya. Za a shiga gida, ya ce, "Daddy, akwai addu'an shiga gida fa baka yi ba." Daddy ya ce, "Kai." To amma wannan islamiyya ta hutar da daddy ko bata hutar da daddy ba? Ta rage wa daddy hanya. Ta rage wa daddy hanya. To haka ne. Saboda haka duk yadda kake so ɗanka yi karatun boko, ka yi ƙoƙari ya yi karatun addini. Addini zai sanar da shi rayuwa, yaya ake kasuwa, yaya ake aikin ofis, yaya ake hulɗa da mutane, yaya ake zama da makwabta, yaya ake zama, duk irin waɗannan abubuwa. Shi yasa ko irin kangararrun yaran nan ba za a ce duka babu ba, amma dai za ka samu nadir, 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 ‘yan kaɗan ne a ce maka wannan mahaddacin Ƙur'ani ne yana sara suka. In ma akwai su dai, sai dai ka ce jifa jifa. Galibi duk yaran da ba su yi karatun addini ba ne, su ne galibinsu. Ba mun ce duka duka babu ba. In an ce ga 'yan kwacen waya, yana da wahala ka samu mahaddacin Ƙur'ani a ciki. Amma mun fahimta? To Allah ya ce wal baladu tayyibu, waje mai kyau, yakhruju nabatuhu, tsiron da zai fito a wajen zai fito ne mai kyau, bi izni rabbihi, da izinin Ubangiji. Saboda kar ka yadda ka je ka bi waɗansu abubuwa, ka je ka ɗebo rikici ma kanka. Yawwa. Annabi ya ce ni dai shawara ta, shawara ta, in ji annabinka, alaika bi zati din. Ka zo da ca, to ai masu addini masu ma kaza, ɗauki mai addini. Ɗauki mai addini. Shi ribar mai addini, ko da ya samu tangarɗa, duk ran da ya yi nadama ya tuba, zai hau hanya ne kawai. Shi kuma wancan bai ma san hanyar ba. Allah ya ce wallazi kabusa, a wadda ya gurɓata, la yakhruju, ba abin da ke fita a wannan waje, illa nakidan, sai cikin wahala kuma gurɓataccen abu. Kazalika nusarriful ayati, Allah ya ce haka muke bayanin ayoyi daki daki, muke sarrafa ayoyi, liqaumin yashkurun. Allah ce ga mutanen da suke godiya ma Allah. Allah ya samu a cikin su. To jama'a, sai mu kwana a nan. Sai wani sati in Allah ya kai mu, sai mu zo mu ɗora. Allah ya muku albarka. Na'am. Wallahi malali, irin waɗannan abubuwa yanzu ai ya zama fitina. Ya zama fitina. Shine a ɗauki karatu a sa mishi kiɗa ko a sa waɗansu abubuwa. To ba har masu karatun ba ga yadda ake musu ba. Malami ne za a ɗauke shi a sa shi yana rawa. Haka ne ko ba haka ba? Za a yanki wata magana da ba nashi ba. Kawai shine ka ji tsoron Allah, ka sani duk abun da ka sarrafa za a tsayi da kai a gaba ga Allah. Sannan ka sani abun da duk wani mai karatu ya faɗa amana ce. Idan ka je ka juya mishi magana ko ka yanke saboda ka isar da wani saƙonka wadda shi ba haka yake nufi ba, ko ka sadar da wani abun da ba shi ya sadar da shi ba, akwai hisabi tsakaninku ko babu? Akwai. Akwai. Idan kana so ka isar da saƙonka, kai ma ka zauna a gaban kyamararka ka isar da saƙonka. Amma zalunci ne wani ya zauna ya gabatar da bayanansa, kai kuma ka ɗauki bayanansa ka ce da su za ka nemi followers, kuma ba da hakki ba. Saboda haka magana ne malami zai akan wani abu, sai a yanke, sai a juyar da maganan kan wani. Haka ne ko ba haka ba? Zalunci ne ko ba zalunci ba ne? Zalunci ne. Akwai wani ɗan clip da na taɓa gani. Wani ya sa wani bidiyo na haka a Facebook, ɗan title da ya ka yau malam ya yi magana a cikin fushi. Kaga dai ni ne ne, sai na ce bari in tsaya in ji. Wani magana ya faɗa wadda zai ja hankalin duk wanda ya biyo kai sai ya tsaya ya saurara. Sai na ji wani abu da bayi da alaƙa da abin da ya faɗa. Kaga yanzu shi yana so ya ɗauki hankalin mutane ne da sauti na? Me yasa abin kai ba za ka faɗi naka ba?
Idan kuma isarwa ne da sako, me yasa ba za ka isar da alkhairi ba har sai ka yaudari mutane? Saboda haka za ka yi magana, ka yi wa'azi akan wani abu, an jima sai ka ga an ɗauki hoton wani an sa a jikin abu. To amma dai duk wanda zai irin waɗannan abubuwa ya sani ya zalunci kansa kuma ya yi wa kansa. Kuma ka sani duk wanda kama wannan ɗanyen aikin in bai yafe ba, akwai hisabi tsakaninka da shi. Domin duk wanda ya gani zai ji ba daɗi saboda ka cutar da shi, wataƙil ka juyar da maganarsa kan abin da shi wataƙil ba haka yake nufi ba. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.